Ƙawata, wani abu ne ke damuna, na rasa yaya zan yi. Dangin mijina gaba ɗaya ba sa sona, sun sako ni a gaba. Duk abin da na yi ba sa taɓa gani. Kullum laifina kawai suke gani, ba sa ganin haskena. Ni na san ina kyautata musu iya kyautatawa, sannan kuma ina kyautata wa ɗan uwansu. Mijina yana sona, amma wallahi da yake babu soyayyarsa a cikin raina, gaba ɗaya ni auren ma sai na ji kamar ba aure nake ba. A takure nake, idan ina tare da shi ne fa kaɗai nake farin ciki, amma idan bani tare da shi, wallahi baƙin ciki nake sosai. Gashi kuma kin ga a cikin family house muke, shi yasa ma abin ya fi ɗaga min hankali. Da a ce ma a gefe muke, sai na gansu ne sannan abin zai dame ni. To wallahi ƙawata, kar ki so ki gan an je biki yanda suke yi wa sauran in-laws ɗin, amma ni ban san me na yi musu ba. Ni gaba ɗaya sun tsane ni. Kullum ina tambayar kaina ne, shin ni ce ba sa so, ko kuma akwai wadda suka so ɗan uwansu ya aura shi kuma ya aure ni? Kullum idan na tambaye shi menene dalilin da yasa ƴan uwansa suke sai ya ce min in yi haƙuri.
Amma ƙawata, kullum babu canji. Wai su dangin miji musamman matan cikin su, su ba su ganin yadda dangin mijin suke musu, ko kuma abin da dangin mijin su ne ke musu ni kuma suke zuwa suke juyawa a kaina.
Ko kuma ya ce min zai musu magana.
Su kuma 'yan matan, tunanina shine ba sa tunanin gidan da za su je su yi aure, ƙila a yi musu abin da suke min ko kuma fiye da haka. Gaba ɗaya bana cikin farin ciki, bana cikin kwanciyar hankali. Wai kowane dangin miji ne a haka, ko kuma ni nawa ne a haka?